Fuska biyu, kashi na 14. Ina ɗauka ya soma faɗin anti, cikin masifa na ce ba ita ba ce, to ko ma wace ce ta ce Farida ta zo. Na kashe wayar na ce ina ruwana da wata Farida. Kamar kunama ashe tana gurin, sai ga ta ta ɗaga labule ta ce waye yake ambatar sunana. Na mata wani irin kallo na ce to wa ma ya san sunanki, wa ya damu da ke da har za a kira sunanki? Zaro ido ce ta ce kada ki min rashin kunya don na kula da take-taken ki dama baki da mutunci. Na ce har na kai ki zaki wani zaro min ido, ai baki fi ni ido ba. Na juya mata tawa ƙwayar idon. Ta shigo tana zan falfala miki mari. Ai sai na miƙe cike da masifa ina faɗin ni kuma sai na kwanta ki da ke ni ko? Sauran matan falon suka shigo suna tambayar ba'asi. Ta ce tun shigowar mu sai leƙenta muke muna mata dariya, sannan yanzu har da kiran sunanta. Na ce ke har abin kallo ce da za a leƙa ki? Su Mina suna ji suna ta rarraba idanu. Ta ce ke ma kin san na fi ki shine kika manne ma mijina ya ƙi ki. Shi yasa kike jin haushi. Na ce ke kin san da ina son mijinki kin yi kaɗan ki shigo. Dan dai shi kanshi bai yi min ba. Na yi wani takun tafiya da muke yi in muna masifa na ce ki dube ni da kyau. Na fi ƙarfin ajin mijinki don haka ki daina kishi da ni ballagaza. Ta shigo sosai wai za ta dake ni. Ni ko bakina bai mutu ba na ce ko ke da mijin naki kuka zo zane ku zan yi. Nan dai aka fita da ita ana cewa ni yarinya ce kar ta kula ni. Su kam su Bilkisu duk sun san halina amma yau sun sha mamaki. Can dai ya suka ƙare oho. Muka sha wankanmu muka fito. Anti ta kira ni na zo tana tambayar me ya haɗa mu. Na ce ina zuwa anti, in mun dawo zan gaya miki. Kin san mun tara 'yan walima sai waya Rahama take bugo min. A gate muka ganta ita da mijinta tana gaya mishi. Lokacin 'yan ɗaurin aure sun watse sai dangi. Muna haɗa ido da shi na ɗauke kaina na yi tamkar ban gan shi ba, kuma ƙaramin gyale na saka. Muka shiga motar su Fatima Shehu, da yake duk drivers ɗin da suka kawo su suna nan sai gobe za su tafi da su. Muna gidan har dare inda muka shiga motocin amarya zuwa gidan Yawa Usman da ke unguwar Dosa da na Ya Abubakar. Sai shirin zuwa dina can ma mun cashe sosai. Ban ma san Ya Umar yana gurin ba, sai sanda muka zauna daga rawar da muka sha lokacin za a fara ciye-ciye. Kowane tebur mutum huɗu ne, mu ma mu huɗu ne da su Mina. Jamila ta ce bari ta samu kujera ta zauna. Muna ta ciye-ciyenmu tare da barkwancin da muka saba. Jin wani mutum na yi a tsaye kusa da kaina. Ya ce don Allah minti ɗaya na cewa. Ya ce ke don Allah. Na ce duk abin da kake son faɗa faɗa a gabansa aminai na ne. Ya ce to don Allah sunan ki fa. Inda hali kuma har gidanku zan yi magana. Fatima Shehu ta riga ni magana, malam tana da miji matar aure ce fa. Na da ke ta na ce ƙarya ne, kaga na yi maka kama da matar aure. Kafin ya yi magana wayata ta soma ringin, cikin jaka na ciro. Nan ba na gani ba suna na ɗauka na ce hello. Muryar ya Umar ta katse ni. Tabbas baki yi kama da matar aure ba saboda baki ba aure daraja ba. To maza ki sallame shi kafin na zo na ɓata muku rai dukkanku. Nunawa ne ban gane mai maganar ba na ce wane ne ke magana. Ya ce za ki gan shi yanzu in baki sallami baƙonki ba. Na shiga waige-waige na dubi baƙon na ce kada ka damu ba ni lambar ka. Zan kira ka daga baya saboda yanzu za mu wuce gida. Ya faɗa min lamban ya ce sunan shi Kasim Muktar. Na ce sai ya ji ni. Ya tafi su Mina kallo na kawai suke suna mamakin yadda na tsaya sauraron wani namiji. Na dinga waige-waige ban ga gurin da ya Umar yake ba. Na dubi gurin amare, Rahama ta min alama da hannu. Wai ni ko? Zan gamu da soja. Ta nuna min da alamar sarawa. Na galla mata harara na ce eh ɗin. Haka dina ta ci ta cinye sannan aka kwashe mu. Na ce gida zan koma ba zan je gidan su Rahama ba. Sai da sa Anti Salima suka sa baki sannan muka je. Washe gari buɗan baki. Kai ni dai tun da safe muka dawo saboda su Mina za su ɗauki hanya. Kayan biki su momi da mama da momin Rahama suka haɗa musu. Ni kan momi ta bani kuɗi na haɗo musu kayan shafa suka tafi. Kowa ya ɗauki hanyar garinsu suka bar ni da kewa. Ya Umar ya shigo don sallamar su momi, yana fitowa ya ci karo da su Alhaji suka gaisa. Ya ce dama ina son shiga gurinka mu yi sallama. Alhaji ya ce madalla har za ka tafi? To ina kuma iyalin? Ya ce ta tafi tun jiya. Ya ce to ita kuma wannan zaman me take? Ko dai akwai matsala ne? Kafin ya yi magana sai ga motar Abba ya fito ya nufo su. Abba ya miƙa ma Alhaji hannu suka gaisa, ni kuma na fito zan shiga gidanmu. Alhaji ya ce yauwa ke zo nan. Na zo gabana sai faɗuwa yake. Alhaji ya dubi Abba sannan ya ce na rasa zaman da yarinyar nan ke yi. Abba ya ce shi ɗin ne ni ma. Na yi magana da momin su ta ce ka ce sai ka gama ginin ka na nan.
Ya tambayi Ya Umar. Ya Umar ya dube ni sannan ya ce, "Eh to, da haka na ce, amma yanzu na fasa, bari na tafi da ita." Na dube shi da sauri sannan na dubi su Abba na ce, "Ni dai don Allah ba zan je ba. Gaskiya ya bani takar." Saukar mari na ji tas. Ban ƙarasa maganar ba Alhaji ya ce, "Maza ɗauko kayanki ku tafi." Ya Umar ya ce, "A'a, ta bar kayan, zan zo na ɗauka, ta zo mu je." Jin haka ne cikin gida da gudu gurin Momi ina kuka. Ta saki bokitin da ke hannunta mai ɗauke da ruwa ta ce, "Lafiya Asma'u?" Cikin kuka nake faɗin, su Abba ne da Alhaji suka ce na zo na biya Umar yanzun nan. Momi ta ce, "Daina kuka, babu inda zaki je." Na yi cikin ɗakin ta da gudu na faɗa kan gado na ƙudundune. Ina jiyo murya Abba yana faɗin, "Ina Asma'u?" Ya dubi agogon shi da agogon ya nuna yanzu ƙarfe 6 daidai. Sannan Farida ta turo ƙofa ta shigo tare da sallama. Jikinta sanye cikin dogon hijabi mai hannu. Hijabin ya sauka har ƙasa don ya rufe takalminta. Ya Umar ya dube ta cikin sakin fuska. Har ga Allah yana ƙara son Farida saboda kamewar da ke gare ta. Ita ma cikin kulawa ta iso gare shi ta dube shi ta ce, "Yau ka riga ni dawowa sojana. Wallahi wani lakcara ne bai shiga ba sai 5. Ina ta sauri don na san baka son ka dawo bana gida." Ya ce, "Kada ki damu." Ta ce, "Ina zuwa." Bayi ta shiga na bedroom ɗinta, cikin sauri ta cire kayan jikinta don ta san za a iya biyo ta ciki. Jikinta wata 'yar riga ce mai kama da singileti, sai ta ɗora after dress kansu sannan ta sa wannan hijabin. Tana isa makaranta ta cire hijabin, sai da ta gama gantalinta da malamai sannan ta sa ta dawo gida. Atamfa ta saka, riga da zani, ta fito falon. Gurin firij ta nufa, Maltina ta ciro na gwangwani masu shegen sanyi ta nufo gurin shi, ta ɓalla hancin gwangwanin ta miƙa bakin shi. Kan cinyar shi ya yi mata masauki. Ta zuba mishi Maltina cikin baki ya sha, ya yi ajiyar zuciya ya dube ta ya ce, "Shi yasa nake ƙara son ki Farida, domin kin san abin da nake so da kuma wanda bana so. Burina shine in ga ɗanmu ko ‘yarmu, ke yara ma da yawa nake son samu." Ta ɗan dube shi ta ce, "Ni ma nawa burin kenan, amma lokaci ne." Ya ce, "Ga shawara." Ta dube shi da sauri ta ce, "Ta me fa?" Ya ƙara jan ta jikin shi ya ce, "Me zai hana mu je mu ga dakto?" Gabanta ne ya faɗi, lallai in har ta bari suka je gurin dakto to asirinta zai tono, domin Alhaji Sambo ya sa an ɗaure mata mahaifa. Ya Umar ya katse mata tunani, "Kin yi shiru mai Farida." Nan take ta dawo da natsuwarta duk da tana cikin ruɗu. Ta daure ta ce, "Ka gane sojana? Ita rayuwa komai sai ka yi haƙuri. Kada ka damu tunda na taɓa samun ciki, kuma ni da kai duk mun san muna haihuwa. Sannan in mun ce sai mun je an duba mu, wannan yi wa Allah shishshigi ne. Tamkar mun raina lafiya da kuma arzikin da ya mana ne. In ko muka yi haƙuri sai ya ba mu mata inda ba ma zato. Don haka mu dogara gare shi." Ta dubi fuskar shi da alama maganar ta soma tasiri gare shi. A ranta ta ce, "Ɗan nema, tun da kai sai an ce Allah sannan za ka yarda. Haka zan ta bi ina shigar da kai." Ta ci gaba da cewa, "Ka duba ka ga wani ba kuɗin ba lafiya sannan babu haihuwa. Wani kuma ba a bashi haihuwa ba amma ba shi da abin da zai koda ci da su." Ta rungume shi ta ɗanyi shiru sannan ta ce, "Ka yi haƙuri sojana, mai nema yana tare da samu. Na san Allah ba zai bar ka haka ba yanda ka kasance mai taka tsantsan wajen kiyaye dokokinsa. Kar ka damu, lokaci ne sojana." Ta ƙara ƙanƙame shi. Ya ce, "Na gode Farida ta, duk zantukanki haka ne. Allah zai kawo mana lokaci." Ya janye jikin shi ya miƙe don zuwa masallaci. Yayin da Farida ta faɗa ɗaki ta haye kan gado tana kwasar dariya. Layin Alhaji Sambo ta kira tana sheƙa dariya. Sunan da ta saka mishi Hajiya Sabuwa. Haka take yi duk lambobin maza abokan harkanta sai ta saka sunan mata saboda sojanta kada ya gani. Dama baya ɗaukar wayarta saboda zaton shi duk mata ne. Ta kira Alhaji Sambo ta bashi labarin yadda suka yi yanzun nan da sojanta. Shi ma dariyar yake tare da faɗin, "Sakarai. Shi zaton shi wata malama ce ki." Ta ce, "Ƙyale shi, yaushe zan tsaya. Ga kyautar shi ba ta wuce 100,000. Alhaji na ga ku masu kyautar miliyoyin naira. Babanmu ya yi min waya ya ce in maka godiya ka canza mishi mota ko?" Ya ce, "A'a, ai ya fi ƙarfin haka gare ni." Ta ce, "Mun gode sosai, sai an jima." Firgigit ya Umar ya farka daga mummunan mafarkin da yake. Ya yi shiru, zuciyar shi kuma tana maimaita mishi addu'o'i. Zufa ce ya yi tamkar wanda ya yi wanka. Ya dubi Farida da ke ta sharar bacci ya soma tuno mafarkin shi. Farida ce da wuƙa take bin shi za ta sara mishi. Ya gudu amma ta biyo shi har ya faɗi ta zo za ta luma mishi. Sai ga yarinyar nan da ba zai iya tuna sunanta ba wacce aka aura mishi. Ta zo ta fisge ta luma ma Farida. Sannan ta kama hannun shi suka nufi wani lambu.
Sai waige-waigen Farida yake yana mamaki a ran shi, yana lallai makashinka yana tare da kai. Sai wannan yarinyar ta nuna mishi wasu kyawawan yara ta ce ga yaranka can. Gudu ya soma don zuwa gare su, amma sai gurin ya yi mishi nisa. Da ƙarfin shi yake gudu amma har ya gaji bai kai ga zuwa gun inda suke ba. A nan ya farka firgigit ya miƙe zaune, shi kan ba shi da ilimin sanin fassarar mafarki. Don haka sai ya bar shi a cewa ruɗu ne irin na shaiɗan. In ma da wani abu ya bar ma Ubangiji, dama shi ne mafi sani. Sannan ya tashi ya yi alwala don yin nafila. Ubangijin talikai ya shiga kai ma kuka. Tsawon lokacin yana ibada kafin daga bisani ya koma makwancinsa. Kasa rintsawa ya yi, cikin tunani ya nutsa. Gaskiya zuciyar shi tana matuƙar son yara. Ya so ya zo da yarinyar nan, ƙila ita ce ke da rabon haihuwa ma a tare da shi. Duk da iya bakin ƙoƙarin da ya yi ranar da zai dawo, don Momi ta yarda ya taho da ita, amma Momi ta ƙi duk da bakin da Abba ya sa. Amma tunda sun ce za su neme shi zai jira. Shi ba wai yana son ta ba ne, yana dai saka rai za ta haifa mishi yara ne. In ma yana gudun kada ta musu muguwar tarbiyya sai ya ba Farida ta musu tarbiyya irin ta addinin Musulunci. Addu'a ya rintsa ido har bacci ya ɗauke shi. Ni ko tun ranar da su Alhaji suka ce in biya Umar duk hankalina ya tashi. An ɗan so a kai ruwa rana da Abba da Momi saboda ta ce lallai ba inda zan je. Yanzu ne ya san da ni. Alhaji ya shigo ya ce lallai na fito ina na ɓoye. Momi ta ce ba zan je ba. Ya Umar ya shigo, tarar shi ta yi gami da cewa maza ya ɓace mata da gani. Jin haka ya sa ya ce su tafi. Abba ya ce ka je za mu kira ka, suka fita. Fushi sosai Abba ya ɗauka da Momi cikin kwanakin nan. Zaton su Momi ce ke ziga ni. Ita ko rarrashi na take yi in yarda in koma za ta mishi faɗan share ni da ya yi. Domin in ‘yarta ce aka ma haka ba za ta so ba. Cikin kuka na ce Momi ni wallahi dan ya daina kula ni ba shine damuwata ba. Ya Umar ya gana min azaba a zamanmu na kudu. Nan na kwashe komai na gaya mata. Shiru tai tana kallo na cike da tausayawa. Can ta numfasa sannan ta ce haƙiƙa ya yi kuskure kuma zan nuna mishi kuransa. Yanzu in sun matsa sai kin tafi to ki tafi kawai. Sannan zan baki kuɗin mota da kin ga yaya to ki taho kawai. Ga kuma waya zan dinga kiran ki ina jin halin da kike ciki. Kuka na saka ina cewa ni dan Allah Momi ki yi haƙuri ba zan je ba. Ta rarrashe ni da cewa to ki yi shiru shikenan ki yi zaman ki nan. In ya gama ginin shi nan Kaduna sai ki koma. Shiru dai na yi amma da na koma gidan ya Umar gara na shiga duniya. Abba da Alhaji kullum mita suna magana kan ni da ya Umar. Ban san me suke tattaunawa ba har kwana 5. Cikin kwanakin na kula da rashin shirin da ke tsakanin Abba da Momi baya min daɗi sam. Ranar kwana 5 da maganar, tun safe ina ƙudindina cikin bargo saboda sanyin da ake tsulawa. Jamila ta shigo ɗakin Momi inda nake kwance. Ta ce ki zo Asama'u, su Abba suna kiran ki a falo. Na ce to. Tashi ne na nufi falon Abba duk da ɓarin da jikina yake yi. Kamar yadda na zata shi da Alhaji na same su zaune duka fuskokinsu babu annuri. Alhaji ne ya soma magana tunda ba za ki gaishe mu ba, to dama ba ita muka kira ki ki yi mana ba. Da sauri na ce ina kwananku? Alhaji ya katse ni riƙe abinki. Mun kira ki ne mu shaida miki ki shirya gobe Juma'a mijinki zai zo ku tafi. Na soma kuka ina cewa don Allah ku yi haƙuri wallahi ya Umar baya ƙaunar ganina. Alhaji ya taso zai dake ni. Abba ya riƙe shi kada ka dake ta ba laifin ta ba ne laifin momin ta ce ita ke ɗaure mata gindi. Don haka ka bar ta ita ma momin tasu aurenta yana rawa. Da sauri na ɗaga kaina na dubi Abba na ce Allah Abba ba ruwan momi. Alhaji ya katse ni ki shiga shirin komawa gobe saboda mu ne muka haife ki ba ke ce kika haife mu ba. Wannan ce magana ba ma son jin komai daga gare ki. Na tashi ina kuka ban kai ga fitowa ba na ji sallamar mama. Na tsorata saboda tunda nake gidan nan zan iya cewa zuwan mama bai fi sau 3 ba. Shi ma sai da dalili. Yau kam na san zuwanta tun daga rigimar da ake yi. Na fito da sauri ta dube ni sannan ta ce ya yi miki kyau. Wannan rashin mutuncin da kika iya shi zaki mana yanzu ko? To bari ki ji in har ba za ki koma gidan mijinki ba, babu ni babu ke. Sannan ita da ta aje ki ta kula da ke, ke kuma za ki raba ta da ɗanta da kuma aurenta. To maza ki haɗa kayanki gobe zai zo ki bi shi. In kuma kin ƙi to ki nemi gidan uban da za ki je, ba za ki zauna ki kashe mata aure ba. Shi bai guje ki ba ke ce mai gudunsa, sakarya shashasha marar tunani. Ta juya ta fita na bita da kallo. A raina ina raya wato dai ni kullum cikin laifi nake. Ƙila ma haka zan koma ga Ubangiji na cikin baƙin ciki. Allah ka dube ni. Na shiga ɗakin Momi ta zauna ta yi tagumi na san ta ji duk abin da mama ta ce. Na zube a jikinta ina kuka.
Rarrashi na ta shiga yi tare da cewa in yarda in koma. In na ga abin bai min ba to in kira ta, za ta zo ta taho da ni. Kada na zo a ga laifina. Na ce to shikenan Momi, zan je. Ta ce shi ma zai zo ya same ni. Duk yinin ranar rarrashi na Momi ke yi. Anta Amarya kuwa har da haɗa min kaya. Ga wasu abubuwa da Momi ta yi ta bani in riƙa sha har da na su wanka da sauransu. Washe gari tun 10 an gama shirya min kaya na tsaf. Na je salon suka wanke min gashi. Na so zuwa gurin Rahama amma ba dama, domin Momi tana ta min waya wai na yi sauri. Ashe ya iso ne, don ina zuwa ƙofar gida na ga motar shi. To mai sauraro, a nan zan ɗan numfasa a cikin wannan littafi namu mai suna Fuska Biyu, wanda tsohuwar marubuciyar na Halima Ke Mashi ta wallafa. Kar ku manta da yi mana subscribe tare da yin comment. Mun gode.